Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ta masa kan ta maida kallonta gurin Sam, miƙa mata hannu ta yi, "Mu je ki raka ni, kin ji Samira na?" Cikin sissinna kai ta zura hannunta cikin na Ammi suka nufi wurin mota. Tsayawa ta yi gami da waiwayowa, cikin sakin ƙaramar dariya ta ce, "Munu, wai meye sirrin ne? Na ga sai ƙiba kuke yi kamar an hura balon." La Ammi, wallahi babu komai, sai dai ko weather ɗin garin ne ya amshe mu. Shi yasa kuke ƙiba kenan? A'a Ammi fa, yunwar ganin ki ce ni dai take sa ni ƙiba. Ta ƙarashe a shagwaɓe. Jan hancinta Ammi ta yi, "I, shi yasa na ga kin tsaya gun ɗan uwanki baki bi ni ba." Ji ta yi tamkar ƙasa ta tsage ta shiga, ga wani tsananin faɗuwar gaba da ta ji. Ko dai Ammi na zargin wani abu ya kuma faruwa tsakanina da Bros A? Raurau idonta ya ciko da ruwa, jan hanci ta idonta a ƙasa, cikin muryar kuka ta ce, "Allah, Allah, a'a Ammi." Gyaran murya ya idonsa kan fuskar Ammi ya ce, "Mami, mun kusa latti." Gyaɗa masa kai ta yi, kallon Sam ta yi cike da ƙaunar gudan jinin ‘yar uwar tata, ta sa hannu ta goge mata fuska tana girgiza mata kai. Sai da ta zauna ta ce da su, "To yanzu dai na kau da yunwar ko, sai ku mai da hankali sosai a karatunku. Dan Miss Chalu ta shaida min cewa soon za ku yi exam, so ku daɗa riƙe ku daɗa zage damtse, kun ji? Make us proud." Suka jinjina kai. "Insha Allah Ammi." "Good, Allah ya muku albarka, amin." A sanyaye ta ce, "Ammi." "Samira na." "Ban san me yasa ba ina jin wani iri tamkar wani abu na shirin faruwa. Kuma kwana 2 bana mafarkin daddy na da haske." Jim Ammi ta cikin tunani kan ta ce, "Khairan insha Allah, ki yawaita salati. Ko ma menene Allah zai maye shi da alkhairinsa. Daddyn ki ma ki yawaita masa addu'a akan wacce kike masa." Kai ta jinjina, a tare suka yi masa addu'ar sauka lafiya, suna nan tsaye har sai da motar ta ɓace wa ganinsu. Kimanin awanni 5 kenan da suka yi transit a Dubai. Cikin wani restaurant da ke cikin airport suke zaune, Ammi is busy with her account milk. Is busy her coconut milk, shi kuma yana zaune ko kwanciya za a ce. Idonsa lumshe yana sipping watermelon drink. Daga inda take zaune ta shiga leƙen fuskarsa, "Is everything okay and?" Firgigit ya yana ƙarasa haɗiye lemon bakinsa. Ba komai. Jim ta yi kan murmushi ya maye fuskarta. Do you really love her this much?" Saurin kallonta ya tamkar wanda aka tsikara kan ya hau kame-kame irin na marasa gaskiya. Ƙwayar idonsa ya sauke saman agogon Rolex da ke saƙale da hannunsa ya ce, "Ammi, remain 20 minutes jirgi ya tashi, let's go." Ya ajiye lemon ya yi gaba da sauri yana sosa ƙeya, bin bayansa ta yi da ido. Murmushi maƙale da fuskarta, tana jin wani irin farin ciki cikin ranta. Kano, Nigeria. Hannu biyu ta sa ta tallafi wayar da ke kunnenta, cikin muryar kuka take faɗin, "Doctor, mami na." Hashim da ke tsaye jingine da ƙofar ɗakinsa cikin tashin hankali ya ce, "Rayya, calm down please, kin san condition ɗinki." "How the fuck do you want me to calm down bayan mahaifiyata na cell?" "Baby, tsaya ki saurare ni, ba nufina kenan ba. I assure you mahaifinki ba zai taɓa bari ta wuce daren yau ba. Kai ma ka faɗa daren yau. Amma ta kwana a ƙasƙantaccen wurin nan? Ai ko cannot you get it?" Ta katse wayar haɗi da fashewa da marayan kuka, cikin kuka take faɗin, "Ina na zata kai ne wanda zaka sharen hawaye na in my thought time, ashe I am wrong. Me ke faruwa ne?" Ta shiga dukan goshinta da hannu. Cirko-cirko suke cikin cell ɗin, kowannensu na hura hanci. Akil cikin ƙunar rai ya kai wa Salihu duka a hanci, nan da nan kuwa jini ya hau zuba. Durƙushewa ya kan ya ɗago shi ma ya kai masa dukan, "Me na maka da za ka kai min maska? Kana so ka ce ba kai ba ne ka nuna masa head out, ka nuna mai head out ɗinmu ba?" Nan fa kokawa ta kacame tsakaninsu, Nafi'u ya daka musu tsawa. "Dalla malamai, ba ma son rashin mutunci. Ta ya muna cikin wannan halin kuke neman yi mana hauka? Wallahi Don na katse muku rayuwa yanzu ba matsala ba ce a wurina. Shashashai. Oga, na rantse da kabarin tsohona wannan shegiya ce. Ba ki ga yadda ya zama ƙawar ƙofa ranar ba? He is the one that told him our secret, na tabbata. Cewar Rodi, ka dalla ware ƙasurgumin kafiri. Salihu ya ce cikin zare idanu kan su kuma cewa komai Bello da Bashari suka bayyana a gaban cell ɗin. Bros B ya smiling gami da tafa hannu. Duk suka maido hankalinsu gare shi cikin haɗe rai ya ce, ku daina zargin ɗan uwanku. Domin ni da kaina na gano ku ɗin su waye tun kafin na zo gare ku. DSS Bashar ya ɗora da cewa, and again, idan kuka bari na ƙara jin muryarku sai na sa an datse muku mafitsara. One side murmushi Bros B ya suka bar wurin da dama suna tattaunawa ne suka jiyo hayaniyarsu. Washe gari, Gwaggo ta ce, Hajar, za ki iya fitar nan kuwa? Ko cikin ne mu tafi asibiti? Girgiza kai ta fuskar ta kadaran kadahan ta ce, a'a Gwaggo, kar ki damu, mu je, zan iya. Hannunta Gwaggo ta kama suka shiga motar Bello da ke tsaye yana jiran su. Ba wanda ya ce da wani uffan tun bayan gaishe su da ya yi. Ni kuwa Bello lafiyar ka lau kuwa na ga duk ka faɗa? Ɗan kallon ta ya yi cikin murmushi kan ya maida kansa titi ya ce, ba komai Gwaggo, kawai aiki ne da ya saka ni gaba. Asha, shi ya sa ba ka zama gida sosai? Allah ya dafa maka. Amin Gwaggo, na yi kewar addu'o'inki. Haba, ai babu ranar da zan ɗora goshina a ƙasa ba tare da na sako ku a addu'ata ba. Allah dai ya yi muku albarka. Amin. Ya ja horn ɗin daidai lokacin da ya juya akalar motar zuwa State Road. Wash, wayyo bayana. A firgice Gwaggo ta waiwaya ganin yacce Mom Hajar ke botsare-botsare ga gumi na karyo mata ta ko'ina. Ya sa ta cewa Bello, ina ga mu fara zuwa asibiti, da alama haihuwa ce. Wayyo Gwaggo bayana wayyo, don Allah ku kira min barista. Ɗakin haihuwa aka shiga da ita yayin da Bello ya fita zuwa gida ya ɗauko kayan da ta haɗa don zuwan wannan rana. Bai jima da kawo kayan ba ya fita ya taho da uncle don bai fita da mota ba. Gwaggo kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye don tana iya jiyo ihu da salatin da take. Wucewar awa 2 kukan jariri ya karaɗe harabar, ba a jima ba aka fito da baby naɗe cikin shawul. Cikin zubar ƙwalla Gwaggo ta rungume shi a jikinta daidai lokacin da su uncle suka shigo. Bebin Bello ya karɓa don uncle ɗakin da take kwance ya shiga don duba lafiyar matarsa. Gwaggo, ki kalla kamar ta ɗaya da uncle sak. Kai ta jinjina, bari na gano lafiyarta. Kan ta rufe baki uncle ya fito a ruɗe ya ce, Hajar is nowhere to be found. Kamar yaya? Cewar Gwaggo. Kan ta faɗa ɗakin a ruɗe har labule ta ɗaga babu alamunta. Daidai lokacin uncle ya umarci Bello ya kira 'yan sanda da ke kusa. Yatsa ta sa ta ɗauke hawayen idonta gami da kau da kai gefe. Hannu ya sa ya riƙo hannunta ya ce, Ammi. Murmushi ta yi, An, rabona da garin nan tun lokacin da Mariya ta ɓata. Ta ja numfashi. Tafin hannunta ya yi ta kwanto da kanta saman kafaɗar shi a hankali ta furta, na yi kewarta sosai. Smiling ya yi tunawa da wayarsu da Bello kwana 2 da suka wuce. Government House. Ta yi pronouncing a fili, kai ya ɗaga ya ce, Ammi, please do me a favor. Kallon me ya sa ta mishi murmushi ya duk tambayar da za ki yi, za ki samu amsarta idan muka ƙarasa ciki. Waya ya zaro a aljihu ya kira layin Bros B har sau uku bai ɗaga ba. Kasancewar ya bar ta cikin mota ya shiga police station. Hashim ya kira ya sanar da shi suna waje ya ce ga shi nan zuwa. Kan ya ƙarasa rufe baki ya ji duk wayar ta mutu, ba su fi minti 3 a wurin ba ya iso. Ammi ya gaida cike da farin ciki, faɗawa ya jikin Anwar gami da fashewa da kuka. I miss you. How have you been? Ɗago shi ya yi, I'm fine. Ka manta ina tare da Ammi? Kai Hashim ya jinjina cikin share ƙwalla ya ce, let's go in. Cikin motar suka koma, driver ya ja su cikin gidan gwamnatin. Cikin babban falon baƙi suka shiga. Ammi, bismillah, yanzun zai fito. Gaza riƙe mamakin da ta ce, Hashim, wai me ke faruwa ne, me muke yi a nan kuma? Wane ne zai fito, ina Bello?
Kallon juna Anwar da Hashim suka yi kan su kai ga yin magana. Sallamar da aka yi ta ja hankulan suka amsa. Daidai lokacin da ta jiyo da niyyar amsawa suka yi ido huɗu. Ido ta zuba masa tamkar mai son karanto wani abu a jikinsa, a hankali ta ce, "Jamilu mai nasara." "Hajjo, da fatan kina lafiya. Kun san juna ne?" Anwar ya tambaya cikin rawar murya. Numfashi ya sauke, "Ita ɗin ‘yar uwa ce ga matata." "Matarka?" Ta kuma tambaya cikin mamakin da ya ƙi sakinta. Murmushi ya mai kamar yaƙe, "Matata wacce kuke mahaifi ɗaya." Ido waje ta ce, "Kana nufin Sadiyar Inna Ramatu?" Kai ya jinjina gami da miƙa wa Anwar hannu. The great CEO AB Machinery. Shaking hannu suka yi, "Ya aka yi hakan ta faru, kuma a ina ka gano su? Don iya sani na har mahaifinmu ya rasu ba a samu gurin da suke ba." Ammi ta yi adding, "Duk zan warware miki zare da abawa. Amma zan so mu fara dubo halin da patient ɗinmu suke ciki. Bismillah." Jiki a salaɓe suka mara masa baya zuwa wani ɗaki da isarsu jikin Ammi ya hau rawa. Da ta ƙarasa bakin gadon kuwa yanke jiki ta yi ta faɗi. "Ammi!" Suka yo kanta a ruɗe, ruwan dispenser Hashim ya tsiyayo. Cikin cup Anwar ya dinga shafa mata saman fuska zuwa wuya, cikin hikimar Ubangiji ta farka. Bakinta ɗauke da sunan Mariya, tashi ta yi ta tsuguna saitin fuskarta. Ta sa hannu tana shafawa haɗi da fashewa da kuka. "Yanzu wane mara imanin ne ya maida ki haka? Shi ne shin yanzu ina ribar take? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kafaɗunta ya riƙo cikin kwantar da murya ya ce, "Ammi, ki bar kuka don Allah, Mommy za ta samu lafiya insha Allah. Ai duk wanda ya ci zalin wani Allah baya barin shi. A yanzun haka mutanen da suka yi mata haka suna hannun hukuma. Yanzun haka dalilin zuwan mu garin nan mai girma gwamna ya nemi presence ɗinmu don warware abin da ya jima a rufe kamar yacce ya ce." With cool eyes ta kalli Gwamna Jamilu, "Who is behind all this?" "Doctor, I'm sorry to say dole za mu rufe asibitin nan har zuwa mu gama bincikenmu. Alhaji, kai kuma ina so ka yi haƙuri ka je gida da jaririn a nema masa abinci. Ku saka mishi ankwa mu je. Wannan shi ne laifin ban ji ba ban gani ba, na shiga uku." Cewar ɗaya cikin nurses ɗin asibitin, "Ku dakata yallaɓai." Juyowa ya yi, "Yes, I think I know where she is." Kallon kallo aka yi kan ya nuna mata hanya alamun mu je to. Nurse da doctor suna motar 'yan sanda. Yayin da Bello a motarsa, shi uncle da kuma Gwaggo ne da jinjirin. Tafiyar minti ƙalilan ya kai su doctor's quarters. Ƙwanƙwasa ƙofa ta yi, daga ciki aka amsa da cewa ana zuwa. Wata dattijuwar mace ce da ba za ta wuce 50 to 60 ba ta buɗe baki ta hangame. Nurse ɗin ta girgiza mata kai, kaucewa ta yi gefe suka shiga. Ɗaki nurse ɗin ta shiga, zuwa can ta fito hannunta riƙe da Mom Hajar da ke ciccije baki saboda ciwon jiki. Saurin miƙewa uncle ya yi nufo ta, "Bawan Allah, kada ka taɓa ta, don kuwa kai ɗin azzalumi ne." Maganar nurse ɗin ta razana zukatan kafatanin mutanen da ke falon. "Sister Nasira, kin san me kike cewa kuwa?" Doctor ya ce a tsawace. Idon da ta sauke bisa fuskar Mom Hajar ta ce, "Ɗazun bayan an tafi goge baby. Turo ɗan teburin allura na yi zuwa bakin gadon da take. Sannu na yi mata, na shiga zuƙo ruwan allura a zummar na yi mata. Na ji an riƙo hannuna. Kina buƙatar wani taimako ne ko wani na damun ki?" Girgiza kai ta yi, "Ina so ne ki cece ni." "Na cece ki?" Na yi murmushi kawai don a tunanina ba a cikin hankalinta take ba. Tsikara mata allura na yi, bayan na gama duba ta na juya zan fita ta riƙo hannuna. "Idan ban gudu daga nan ba kashe ni za su yi." "Su wa?" "Mutanen da suka kawo ni. Mijina ɗan yankan kai ne. Jira yake na haihu ya kashe ni saboda wai amfanina ya ƙare a wurinsa. Let me call the police." Hana ni ta yi, a cewar ta mai gidan nata na da matuƙar hatsari, na bari ta bar asibitin. Idan ta samu lafiya sai na yi reporting. Shi ne dalilin da ya sa na yi sneaking out da ita na kawo ta gidana. Wannan mahaifiyata ce da na ce ta yi mata wanka kan na dawo mu san abin yi. Ƙasa uncle ya durƙushe baki buɗe. Gwaggo kuwa salati take da sallallami.
Nan Bello ya musu bayanin yacce suke da ita har da irin sana'ar uncle ɗin. Haƙuri aka ba wa juna, doctor da 'yan sanda suka tafi. Gwaggo ta matsa kusa da ita. Hajar, a ɗan zaman da muka yi zan iya rantsewa kina da hujjar yin wannan ƙaryar. Sai dai ki sani, ƙarya ba abar wasa ba ce. Tun bare irin wannan ƙazafin. Ba kya gudun abin da zai je ya zo bare yanzu yadda duniyar take? Ɓarayi, kidnappers, masu garkuwa da mutane duk neman su ake ido rufe. Me yasa? Me dalilin ki na yin hakan? Kuka ne ya kuɓuce mata mai cin rai kan ta ce, na rantse da Allah Gwaggo, ba na yi haka ba ne don cin zarafin barista. Sai don kunyar abin da na aikata masa. Jim Gwaggo ta yi kan ta kalli barista da ke tsugunne idonsa a kan Hajar. Ta ce, shi kenan, ina ga ya dace mu je gida a ƙarasa maganar nan. Ungo bebin nan kai mata addu'a. A salaɓe ya sa hannu ya karɓe ta, sai dai ba dabino, ya ce, kash, ka ga kuwa mantawa muka yi ba mu saka ba. Kar ki damu Hajiya, ina da Zamzam, bari na kawo. A'a, Zamzam dama ana iya amfani da shi madadin dabino? Cewar Gwaggo. Bello ya gyaɗa kai, i, a littafin Fada'ilul Ma'u Zamzam shafi na 29 malamai sun ce Annabin Rahama ya ɗiga Zamzam a bakin yaro. Ko kuma a ɗiga wa yaron a bakin shi ko a ɗiga a bakin musulmi ya gauraya da yawunsa sannan a ɗiga wa yaro. Gyaɗa kai ta gami da cewa, akwai zumar addu'a a cikin jakarki Hajar wacce na baki ki ringa lasa ko? Mom Hajar da ke shedding tears ta yi nodding kanta a ƙasa, jakar Gwaggo ta janyo ta miƙa wa barista. Ya saka cikin bakinsa ya sa wa yaron a baki. Ai kuwa tuni ya mamule, ya yi masa kiran sallah a kunnensa na dama. Gami da miƙa ta gurin Gwaggo daidai lokacin da wayar Bello ta karaɗe falon da ƙara. Sunan Bros A ya yi appearing saman screen ɗin, ya yi saurin amsawa. Ga mu nan ƙarasowa, ya ce gami da hanging off. Ina ganin ya kamata mu wuce Government House don tuni su Ammi sun ƙaraso. Barista ya kalli sashin da Mom Hajar take, a hankali ya taka zuwa inda take. Za ki iya bin mu ko hankalinki ya fi kwanciya a nan? Girgiza kai ta gami da ɗaga kai tana kallon nurse. Sister, please taimaka min da hijabi na a ciki. Kai ta ɗaga ta shiga wata ƙofa da ke falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.